Waɗannan da sun ka taka rawa ga zaɓen 2023, to ko 2027 in ba hankali an kai ba, kuma su ne za su koma takawa. To wanne ba wanne ba, shi adda tashi hankali su ne wanne ba wanne ba, yana yiwa su ragewa, amma dai waɗanda sun kai tasiri ga zaɓen, to kuma ko yanzu duk su ne abu gudana, suna wasa suna dariyanmu.
Shirin Taskar Siyasa kuke kasancewa da shi tare da Farida Gazali Maccido daga tashar ANI Nigeria da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, S da sauransu. Muna tare da bakuncin Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto. Ga tattaunawarsa tare da Nuhu Abubakar Dambuwa.
To babban abu dai shine duk mai hankali a Najeriya mai kuma ƙaunar ƙasa ta Najeriya, yana da kyau a ce wannan hali da mun ka samu kamu mu koma ma Allah mu yi addu'a. Allah Maɗaukakin sarki shi zaɓa muna shugabanni na gari masu kuma tsoron shi, waɗanda ke tausan talakawa. In ka duba, muna da jam'iyyu waɗanda an kawa rajista sun yi 20, ko yanzu an koma wa sababbin rajista. Amma in ka lura, duk rawar banjon da aka yi ta tsaya ga jam'iyya biyu har yanzu da ya rage watanni kafin ƙarewa wannan shekara. Waɗancan jam'iyyu tamkar babu su, tamkar ba su da tasiri. Wannan bala'i ne ga ƙasa. Jam'iyyun ga guda biyu da ta tsaya gare su su ne APC wagga kuma ADC, suna da kama da juna, waɗanda kuma a cikinsu mutane gudana. Waɗannan mutane da ka gani cikin APC suna mutanen ADC, waɗannan da ka gani cikin ADC su ne mutanen APC. Wanda duka bai samu wanda ya kaso ba ga APC, kila ya shekara ta yi 10 a cikin wannan jam'iyya, yau sai shi hito shina sukarta. Wanda kuma ya zamanta ya samu wanda ya kaso a APC, a ADC bai samu ba, aminne ne da masu gidaje ne suna can ADC, sai kuma yana suka wannan jam'iyya. Wata har yanzu dai shi talaka shi ne ake wasa da hankalin shi. To shi yasa ga mu koma ma Allah, mu roƙi Allah shi muna magani wa ga fitina. Amma ni ina ganin jam'iyyu daban, amma mutanen cikin jam'iyyun nan gudana, abokan juna ne, masoyan juna ne, suna da kamfuna guda, kowane sai yana da hannun jari a ciki, suna da hannun jari a bankuna guda, suna da gidaje a Dubai tare, suna yawon ƙasashen Turai tare. To kaga ashe har yanzu ba canza zane ta yi ba. Har dai a muna arewacin Najeriya waɗanda siyasa ta ɗaiɗaita mu, domin mutum wanda an ka kashe daga shekara ta dubu nawa za mu cewa 2011 har zuwa da 15 zakkuwa yau, wanda ya rasa muhalli ne, ya rasa dukiya ta, ya rasa hankali ne, da wanda ya rasa rayuwa ta arewacin Najeriya sun yawa. Tamkar ma za ka ce ko ga siyasan mu mun komo 'yan kallo, sai dai 'yan an tsaisuwa mu bi. Amma dai a ce ma ga wasu shugabanni namu waɗanda suna fatar alheri ga talaka arewacin Najeriya, suna fatar alheri ga ɗan kasuwa arewacin Najeriya, waɗanda in sun muna magana muna bi, yau duk wannan abin mun tarwatsa shi, kowa zaman kai ne yake yi. Don haka talaka shi ya addu'a, mu ƙara komawa ga Allah, mu tuba, mu roƙi Allah. Amma ni ga nawa fahimta, waɗannan masu rawar banjo, waɗannan mutane duk abu guda ne. In dai ka duba ka kwantar da hankalinka, hasashe ne, ba dole ya zamo ba. Waɗannan da sun ka taka rawa ga zaɓen 2023, to ko 2027 in ba hankali an kai ba, kuma su ne za su koma takawa. To wanne ba wanne ba, shi adda tashi hankali su ne wanne ba wanne ba, yana yiwa su ragewa, amma dai waɗanda sun kai tasiri ga zaɓen, to kuma ko yanzu duk su ne abu gudana, suna wasa suna dariyanmu. Ko an ce maka gwamnan Bauchi Bala Muhammad.
A ce ma yana zawarci kuma ana zawarci ne ya koma jam'iyya mai tsinciya, kai da kanka ka san Arewa ta gama yawo. Ko an ce ma Dauda Lawal, bayan maganganu irin waɗanda ya yi game da abin da ya shafi sha'anin tsaro, a ce ma an gani ya ɗaga tsinciya sama, da shi da Matawalle duka sun komo abu guda. To kaga kana gane cewa waɗannan 'yan siyasa su dai kansu, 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 komi duniya suna yi don kansu, amma ba don talakawa ba, ba don ƙasa ba, ba don zaman mu lafiya ba. Ko an ce maka manyan 'yan siyasa suna taruwa Abuja su yi zanga-zanga, jikokinsu na kallon su, saboda abin ya shahi duniya su, ba ka yarda a ce maka ba su yi zanga-zanga ba akan sha'anin tsaro, hadde a arewacin arewa, inda kullum safiya an ƙone ƙauyuka, an sace dabbobi, an yi kashe-kashe. Su taho su shugabance mu don mu hito kwanmu da kwarkwatanmu, ba su wannan. In ka ga sun shugabance mu, abin da ya shafi siyasa na, kuma su ma sun game da su da waɗancan, duk an game abu guda ne. To shi yasa haka shi talaka shi ta karatun ta natsu, mu koma ma Allah, mu rage halayyar mu, mu tuba wa mu ma, don baka da kyau kana son mai kyau. Mu tuba ma Allah, mu yi gyara a rayuwar mu, Allah so Allah sai shi mu mafita.
To Farfesa, ita wannan matsalolin, musamman shi kan shi Gwamna Dauda Lawal, za ka ga mataimakin shugaban ƙasa Shettima a yayin da ya zo Zamfara ya bayyana cewa za su tabbatar da an samu tsaro a jihar Zamfara. Ba ka ganin komawa ta APC da shi kan shi Gwamna Bala Muhammad tasu tana nasaba ne da ganin cewa ba su tare da gwamnatin tarayya a yunƙurin ganin an samu zaman lafiya?
Mallam Nuhu, in mutum ya ce shina baka riga, Mallam Bahaushe ce ka dubi ta wuya ne. Kahin Shatima ya ce za a tabbatar an samu tsaro, akwai shi a Maiduguri? Can ya hito. Kuma Gwamna Zulum ɗan jam'iyyar da ka mulki na, tsaro ya samu Maiduguri ko ƙara lalacewa ya yi? Ashe kaga abin ba haka yake ba. Tsaro ya samu a Katsina duk kora da ɗan jam'iyyar da ka mulki na. To ya an kai bai samu can ba? Ya samu a Sakkwato ko ya samu a Kabi? To ashe kaga waɗannan duk maganganu na irin na siyasa. Amma wanda ya zamanta ko a gari ne, kuma lokacin da Boko Haram duka yayi tsanani, yayi tsanani, ai shi a gwamnan Maiduguri. Amma kuma har ya ƙare gwamna ne, har ga talabijin an gwade shi shina kuka akan bala'in tsaro da ya lalace a wannan lokaci. To kaga abin haka yake. A lokacin da Muhammadu Buhari, Allah shi gafarta mishi, ya shugaban ƙasa shekara 8, an samu tsaro a Katsina, har ɗan madamin Daura an ka ɗauke, in kana tunawa. To haka in fa ba mun koma ma Allah ba, mun ka tuba, sannan mun ka haɗe kwaɗanmu, mun ka yi gyara a rayuwarmu, mun ka wa shugabannin ga tsaye tsayin daka cewa mu fa ba kuɗinku muka so ba, ba dukiyarku muka so ba, abinda muka so mulki na adalci wanda zai ba mu zaman lafiya. To in fa ba shi mun kai ba, Nuhu, akwai ruwa irin na aka ba.
To Farfesa, su ma kansu talakawan za ka ga a halin yanzu da ake wannan takaddama, wani yana fama da yunwa, wani kuma yana fama da talauci, wanda ake ganin har da jahilci akwai cikin lamarin, shi zai sa dole su koma mabibiyar 'yan siyasa. Idan har ka duba ka ga irin taron da aka yi na zaɓen shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato shugabannin APC na ƙasa, da kuma wanda Abubakar Malami Kabi, haɗi da wanda aka yi a ranar Asabar 11 ga watan Afrilun shekara ta 2026 a jihar Sokoto.
Nuhu, arewacin Najeriya ko shedan ya taho da kuɗi ya kasa mutane shina samun mu. In yana son mutum 100,000 a tara mai, ana tara mishi. Shi yasa in na shekara ganin taro na 'yan siyasa a arewacin Najeriya, ni da kaina na san da cewa abin gata misu kwaskwari mata. In dai ka hidda kuɗinka, haka kuma suka son ganin mu ko murna suka yi da haka. In ka hidda kuɗi, in mutum nawa kake so. Ai bisa titi sun ka ɗora kwana da sun ka tai Abuja taro na jam'iyya mai cinciya bisa titi. Saboda kowane talaka an ka ɗauka akwai alƙawari da an kai mai na kuɗin da an ka ba ya sa aljihu ya ci abinci. Sannan ɗauko kayanka, ga mota nan shiga. Kai ko riƙa wannan. Don haka in ka shekara ganin wai ai wani tarbo ana tarbe mu, an taru a Awami a Abuja, an ce ana taron na jam'iyyar da ka mulki mai cinciya, kada hankalin ka shi tashi. In ka shekara ganin mutane an ce ma ka bi a ai an sako tsohon minista, kada hankalin ka shi tashi. Talaka adaban tausayi.
Don abin da abban tausan talaka, wannan tsohon minista da an ka tarbo, akalla ya shekara 7 shina minista lokacin Muhammadu Buhari. Amma da an ka wawuro shi, da wa an ka wawuro shi? Daga shi sai mata ta, sai babban ɗanai. Wanda ya nuna ma ashe duk kasuwancin da ya yi a wannan lokaci, kuɗin bai bari sun kai ta cikin gida ne ba. Abu talaka bai ganewa. Nan su uku ɗin misa ba a kamo ne ba ko a kamo ka, bai ba mu ajiya ba. Don hakan ga shi nan ya tsaya abi na iyaka gwargwado ne, daga mata ta sai ɗanai, su sun kasa inda komi shi. To kuma ba shi ɗaya ba fa, duk haka mayan mu na arewa shi suke. Suna iyaka gaske su, sun fahimci cewa da kai yi kuskure duk arewa kana babba, ka buɗa ma talakawa hanya, sun ka samu kasuwanci, sun ka samu zaman lafiya, sun ka samu arziki ko aiki, to kai ka rasa su. Haka a tunaninsu. To su ko fatar su suna bisa kujera zaune su kadai, mutum ya fi 30, kowa na ƙasa. Su ko suna kallon kusara, kuna ta hira, kuna ɗumumuwa, suna kallon su. Haka a fata, haka suka son su gane mu. Suna nan rediyo ta huɗu cewa an sace sa 100 wajen ƙauyuka kaza, su yi murna, an sace kaza, su yi murna, an kashe ƙauyuka kaza, su yi murna. Saboda doguwar tahiyar da za su yi da mota shine hilin jirgi. Banda hilin jirgi, wallahi ko ya zama motar da bullet in ya halba bai iya ratsa ta, kace su tai Gusau cikin mota ba su zuwa. Wallahi cikin jirgin sama suka shiga. Iyakarsu da mota ta tsaya nan jiransu. In Adamawa na ta tsaya Adamawa jiransu. In Maiduguri na ta tsaya can, ko shi Shatiman da kwanan wani kace shiga mota bai shiga. To kaga ashe ya kamata talaka shi karatun ta natsu. In don wannan taro da ka gani haka suka son mu. Kuma ko jibi sun ka tashi kuma samun mu suka yi. Domin kamar wani shiri ne sun ka yi muna. Mugu mugun shiri. Ai wasu ɓangarori na Najeriya in ka tahi, tun ƙarhe 5 na safe kasuwan ne ka fara ci, ba ka mamaki. Ko nan ƙasashe ba ka tahi, ko da ƙarhe 8 ka yi na safe an gama cin kasuwa an wace, kowa kuma ya wuri harkoki ne. Kowa in yaro ne ka gani yana wasu abubuwa zai iya, saboda za shi sau takalmi daga Italiya, ya sau sama, ya sau ƙasa, ya dawo nan da injimayya ne ya ɗora haɗawa da makamantansu. In kiyon kaji shike ko kiyon kihi shike yi, ya san sadda zai taya, ya san wanda za shi. Amma mu haka ba su bari an ka ba mu ilmin sana'a ba, ba su bari an ka ba mu ilmin dogaro ga kai ba, sannan ko ba su sakan ma mutane dukiya wadda za su yi sana'a da ita ba, a hishe su, a sake su wadda kasa ana yadda mutum gandu, dukiya ga ta ƙasa ta, wallahi ba su yi mana haka na ko ba su da neman haka na. Don haka in don taro ko jibi in tirela nawa ka taho da ita kana samun su. Wallahi in ka ga wanda sun ka ɗore shiga garin Abuja, na farko dai ko hotel na kwana kasa samu ne an kai Abuja. Sannan namu talaka suna kwance a ƙasa, kuma su ko taron ba su gani ba. Illa kowace ƙaramar hukuma an ce musu ga motoci na ɗauko kayanka, sa mota, babu ruwanka da kuɗin manta, babu ruwanka da kuɗin mota. Amma kai dai ga 'yan kuɗi an baka kaɗan na ci abinci, ba a baka da 20,000 ka ci abinci, ba su iya baka 100,000 100, kuma duke gaba ta su ta ba. Kaga ashe mutanen mu sai karatun na natsayin don ganin wanga yawo da ka gani kwata shi na jan su, ko wato inda yana da kuɗi shi na samun mu, kana ganin muna ta kalakatai.
To Farfesa, a nan duba da yanayi na wannan siyasa, dama ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo. Me ya kamata su ma kansu 'yan siyasa su yi waɗanda ya kamata a ce sun gyara?
Ba sababbi ba ne. Waɗannan na da sun riga sun yi rantsuwa ba su canzawa. Haka mi za ka ce musu? Duk wagga takara da za mu yi ta 27 ba ta wuce waɗannan da sun kai takara 23, ba ta wuce su. To faɗa min wanne ba wanne ba, wane abbai shekara 8 ba cikinsu yana gwamna? Wane ne cikinsu abbai shekara 8 yana gwamna ba? Ya taɓa roƙon mutane gafara? Ya taɓa mai da dukiyar da ya ɗauka? Ya taɓa da na sani? Wane ne? In sabuwar jam'iyya ta, in kuma waɗanda ka mulki na, wane ne cikinsu abbe shekarun nan ba shina gwamna ko shina mataimakin gwamna? Wane ne cikinsu abbe shekara 8 yana mataimakin shugaban ƙasa ba? Wane ne cikinsu abbe shekara 8 yana gwamna a Kano ba? Wane ne cikinsu abbe shekara 8 yana gwamna a Anambra ba? Wane ne cikinsu abbe shekara 8 yana gwamna a Sokoto ba? Wane ne cikinsu abbe shekara 7 ko 8 ba yana minista? Babu shi. Don haka da su da waɗanga da annan suna mulki yanzu duka abu gudana kuma abokanin juna ne.
Kuma mu suka nuna ma suna rarrabe, amma wajen zalunta talaka mallamin su guda shi kai musu huɗu ba, shi a shedan dukkaninsu. Wata Nuhu, kowanne mu ya roƙi Allah shi sa shi gama lahiya da duniya, Allah ya sa ƙarshe mai zama mai kyawu. Waɗannan tsofaffi in dai sun ka mutu haka ba su yi kyakkyawan ƙarshe ba. Ina tabbatar ma. Kowa san waɗannan da ka ambata ya ga yanzu da ruɗu na siyasa ya kan musu, wanda wasu na cewa shine saboda matsaloli waɗanda sun ka samu a lokacin Jonathan na sha'anin kai su kotu da makamantansu. Wannan da ka ambata ko je in ka dubi jaridu shina magana cewa tsohon minista Malami ya zarge shi, ya kai shi kotu akan sata, ya ce to shina ganin Malami ya shi dukiya. To kuma na tabbatar da ya haihi Malami. To kaga inda dukkan dubi al'amari haka sun kasa aji ƙafarsu da sauransu irin ta. Shi yasa yana da kyau mutum tun farko ya ta roƙo Allah shi gama da duniya lahiya. In haka ne zai zama musu ƙarshe a rayuwarsu, to babu mai son haka ne ya zama mishi ƙarshe. Har yanzu baka san inda suke ba. Ba ni zaton irin wannan dattijo in gane shi mai yawan shekaru in gane tare da su Wike, domin kowa ya san Wike ba alheri ba ne ga siyasa ta Najeriya. Wannan ra'ayina ne, ra'ayina ne, ra'ayina ne, ka gane ko? To haka matsala take. Don haka da ni gani sai ni ji ciwo ƙwarai da gaske, don yana ganin ko ni na girme Wike. Abubuwa, waɗannan abubuwa, Nuhu, arewa ta gama yawo. A da wallahi muna da dattawa a arewacin Najeriya, ba kuɗi gare su ba, amma suna da mutunci. Kuma wasu ko sanin su ba a yi ba. Shi yasa kake jin sannan Shata ke waƙa yana cewa ana son a taɓa mu, ana tsoron manyan mu cikin waƙa te. Su ana musu wani suna, ana ce musu Kaduna Mafiya da makamantansu. Amma lokacin da matasanmu sun ka taso suna ta juye-juyen mulki na soja, suna son su ji daɗin mulki a Najeriya, duk da Allah sai sun ka kassara waɗannan tsofaffi. Sai sun ka ƙirƙiro da wasu jam'iyyu da gwamnati ta ƙirƙiro, duk sai sun ka ce musu kai za a ba, ka zo ka taka zaɓe. Ina tabbatar ma har da Yakubu Gowon sai da ya taka zaɓe sannan da an ka ce daga mazaɓa ta ya faɗi. Marigayi Umaru Ali Shinkafi Sokoto dattijo ne, shi ma an ka ce shi hito shi taka. Mai gida ne Adamu Ciroma, mai gida ne Amini ne. Wata duk kowannen su sai da an ka hiddan muna su ga hili domin su masu mulki su ji daɗin mulki. An ka wasa su, an ka kawo musu matsala. Su Shehu Musa Yar'adua don haka an ka yi. An ka sai kun yi nisa sai a ce an soke, ku koma koma a ƙasa. To daga sannan arewa sai ta rasa waɗanda adda tasiri haka nan. Da da wanda adda dattijo mai tsawata a saurare ya komo shi ka kokuwar gurbi na mulki tare da abin nan, yaro ne ko kuma mai girmama shi, to ɓanna ta yi. Don haka jibi wa ka tsawata. To da radda an ka ci maka su kuma masu mulki sannan sun yi shi ne domin su hutar da waɗannan tsofaffi, su kassara su, su tona musu asiri, domin su kuma su ji daɗin mulki, sun tauye su tun daga sannan. Don haka samu yanzu, kaga yanzu dai inda muke, kaga inda ta kai mu a halin yanzu.
To Farfesa, duba da wannan matsalolin, har yanzu akwai waɗanda dattawa ne kuma sun san ya kamata a harkar mulki, wasu sun shigo kuma sun ga ba al'amarinsu na ba, sun tafiya su. Har yanzu menene kake ganin wace rawa ya kamata mutanen kirki za su iya taka musamman a wannan zaɓen, duk kuwa da ana samun ko sun fito sai ka ga ba a cika kula ma da jam'iyyunsu ba?
Ba ma jam'iyyunsu kaɗai ba, ko sauraren su ba a yi a halin yanzu. Don haka dole a ci gaba da wayan ma mutane kansu da ba su ilimi, da nuna musu muhimmancin tsoron Allah, wanda zai sa ka so ɗan uwanka ba ka son shairi gare shi, zai sa ka so ƙasarka. A yanzu shi ya rage musu wannan wayar da kai don gaba a tsira tare. Amma in babu wannan wayar da kai, za ana tsoron Allah, zan kana so ma ɗan uwanka duk alherin da kake so ga kanka, sannan kana gudun shairin da baka so ga kanka baka so ne ga ɗan uwanka. To in ya zan duk mun ɗauki wannan, ya zan hadda wuraren ibadan mu ya ɗauki wannan, to abin yana muna sauƙi. Amma in ba don shi ba, ai ka san ko nan zaɓen da an kai na 2023, ai a nan Sokoto akwai wani mutumin kirki, yana da duk ilmin da ya kamata a samu, yana da shi na zamani, don hallo ya karanta, komi ya yi, kuma ga ilmin addini. Amma ai ya hito ya shiga siyasa.
Shi gwada shi gani kaka mutane za su gan shi. In ka tuna a wannan lokaci an marigayi Mu'azu Liman ya ba shi ma zai aka ce zai takara dan majalisar dattijai. To amma ishe ka ai misali, wa ka zaɓen su mahaukatan banza, kuɗi gare su, ina wannan jam'iyyar wa ka son su. To kaka haka abin yake. So dole sai wai ka tafi ka samu mahaukatan kuɗi kuma irin waɗanda ya zamanta masu tashi hankali, sannan ka shigo, sannan a ce to gashi. To aka fi ta waya mu mutane kansu da sauransu, da mu ji tsoron Allah, mu kwatanta, mu so mu ƴan uwanmu abin da muke so ga kanmu, mu san da cewa al'amari ga hannun Allah shike, mu kuma riƙe amana duk inda mun ka samu kanmu. Sannan kuma ko da a gidajenmu ne zama muna adalci da makamantansu, wannan da a gaba. Amma a hali yanzu duba mai gani don Allah wa za ka zaɓa zaɓen shugaban ƙasa yanzu? A hali yanzu waɗannan da sun kai takara 2023 su ne za su koma takara. Wannan bisa ga namu hasashe, mu ba mu sani ba, ba Allah shi ya san gaibi. Amma da in ka duba jam'iyya biyu ɗaya na akwai da jam'iyyar waɗanda sun ka hasala da gwamnati da a ciki suna da hannu wasu su da yawa ga kafata, sai ya zan ba a cin nakiya da su. Allah ya daga wani talaka ba don an ki talaka ba ne, ba a cin nakiya da su. Bare ga ɗan dawo an yi komi, an samai maɗi, an yi kirɓi ne, garin ya yi kyawu, an sun ka toci an kana su. Don haka sai su ga cewa mu kuma bari mu mu yi tamu. To sai waɗanda su kuma riga ko dori sun yi mugun yaɓan na jihohinsu. Mutum ya shekara 8 shina gwamna bai wa jiha te komi ba, sai yanzu ya ce maka zan kawo canji. Sai wanda ya zaman da shi kuma ya ci zaɓe a jam'iyya ta Chris Ngige, ya anshe mai zaɓe da baya an bashi, jama'a te sun goya mai baya, yanzu ya ƙi su, ya hau wata jam'iyya, ya ci miliyoyin kuɗi, yanzu ya bar jam'iyyar da ya tsallake. Sai wanda shi kuma jam'iyyar da ko sanin ta ba a yi ba, shi ko ya tafi ya ɗauko ta, ya to ya ci zaɓe da ita. Yanzu ya ce maɗa ne kai tafi inda masu mulki, ya ce ni kuma ka bar ni nan ga don ina da wani muhimmanci. Akwai wani tsohon ɗan siyasa wanda tun 1900 shiga siyasa, a bar ni nan in mace shi, in ni mace shi ne wahalshe shi, in bai kai labari ba, wannan zai taimaka ma Tinubu 2027. Ni ko kamfuna na za su samu kwangila ta biliyoyin kuɗi. Waɗannan mutane su ji tsoron Allah.
To Farfesa, da ƙarshe menene saƙonka ga su kansu talaka, duba da har yanzu dai su ne ake ta yi?
Talakawa, kamar yadda nake faɗa, mu tashi mu biɗi sana'o'in da muke yi gaskiya, mu dogara ga bakin gwargwado sana'o'in da muke yi, mu zan masu amana, mu zan masu tsoron Allah. In mun ka kashe sana'o'inmu domin muna biye da 'yan siyasar ga cewa in sun ka kai labari za mu amfana, to gani ga wani ya isa wani, ya ishi wani. Wannan babi ka cewa ganin buzu a masallaci ya ishi tunkiya wazi. Ga mutane waɗanda sun ka taru sun ka zuba jarinsu, an kai ga gwamnati ba a yi da su, an bar su nan, balle kai da ya zambiya ka kai kana jiran jira kari jiran tsakin mai. Don haka mu komo mu Allah, mu kama sana'o'inmu, mu roƙi Allah ya raba mu da wanga bala'i na 'yan fashin daji da sun haka muna ko'ina. In mun yi haka nan Allah zai taimake mu. Amma wallahi kada su ta zuwa buge-buge, wai ni don ina APC wai ina haɗa da ɗan ADC, ko don ina ADC ina haɗa da ɗan uwana da ɗan APC. Wallahi abu guda ne, in sun ka gamu kana ji kana gani. Na sha faɗa da an kai ɗaurin auren ɗan gidan Abdulaziz Yari a Kaduna, kowa ya zo, kowa ka gani. Shekaran jiya da mahaifiyar El Rufa'i ta rasu, kowa ya zo, duk da kashin Shettima ya zo, ban gani ba, amma mutane sun ce wai har Ribadu ya zo. Don haka in alheri ya same su suna wa juna murna, in jaje ya same su suna wa su juna murna. Kai ko kuɗin motar da za kana ka yo ta'aziyya baka da. Don hakan ga mu koma ma Allah, kada a biyu babu, ba ka ga hamma ba ga hammada.
Farfesa Bello Bada kenan na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto da muka kasance da shi a cikin shirin Taskar Siyasa da kuma hukumar gudanarwa ta ANI Nigeria da Farida Gazali Maccido nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar ANI Nigeria a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauransu. Mun bar ku lafiya.